Alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa ministoci da ke son tsayawa takara umarni da su sauka daga kan muƙamansu. Gwamnatin jihar Gombe ta bayar da umarnin rufe dukkan makarantun koyon aikin jinya a jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa ba za ta ɗage ranar gudanar da zaɓen fidda gwani ba da ta sanya tun a farko. 'Yan sanda a jihar Neja sun kai hari sansanin 'yan bindiga a cikin daji. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba, 10 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Mayun shekara ta 2022 miladiyya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarni ga ministoci masu sha'awar tsayawa takarar shugabancin Najeriya da su sauka daga kan muƙamansu nan da kwanaki 5 masu zuwa. Ministan yaɗa labarai da raya al'adu na Najeriya Alhaji Lai Mohammed shi ne wanda ya bayyana hakan a yau Laraba, bayan kammala zaman majalisar zartarwa a fadar shugaban ƙasa Buhari wanda shugaban ya jagoranta. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a yayin zaman majalisar zartarwar da ya jagoranta a yau a fadar Sarki Abuja. Wasu daga cikin masu riƙe da muƙamai a gwamnatinsa na nuna sha'awar tsayawa takara ba tare da sauka daga kan muƙamansu ba, wanda hakan ya saɓa da sabuwar dokar hukumar zaɓe. Daga cikin waɗanda shugaban ya baiwa umarnin da su sauka daga kan muƙamansu ciki har da ministan sufuri na Najeriya Rotimi Amaechi da kuma ministan ƙwadago Chris Ngige da kuma ministan shari'a Abubakar Malami, wanda shi kuma yake neman kujerar gwamnan jiharsa ta Kebbi, da kuma wasu ministoci masu neman takara a muƙamai daban-daban. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sayi tikitin tsayawa takarar sanatan Kano ta Arewa domin wakilci a zauren Majalisar Dattawan Najeriya a ƙarƙashin jam'iyya mai mulki ta APC. Gwamna Ganduje, wanda ya kasance gwamnan Kano ne a halin yanzu, za su fafata a zaɓen fidda gwani da sanatan Kano ta Arewa Barau I Jibrin Maliya, wanda ya kasance a kan kujerar tsawon shekaru 7. Gwamna Ganduje ya ɗare kan kujerar gwamnan Kano ne tun a shekarar 2015 bayan kammala wa'adinsa na shekarar farko. Ya kuma sake komawa kan kujerarsa ta gwamna a shekarar 2019, kuma bayan kammala wa'adinsa yake neman ɗarewa kan kujerar sanatan Kano ta Arewa. Gwamnan ya kuma tsayar da mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda zai gaje shi a kan kujerarsa bayan sauka daga kan kujerarsa ta gwamna. A wani taro da gwamna ya gudanar a fadar gwamnatin Kano, Gwamna Ganduje ya bayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin mutum mai amana da ya fi cancanta da ya ci gaba da jagorancin jihar Kano. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ƙara jaddada aniyarta na cewa ba za ta ɗage zaɓukan fidda gwani na jam'iyyun siyasa ba da ta ce za ta gudanar a ranakun da ta sanya a baya. Shugaban hukumar ta INEC Farfesa Muhammad Yakubu shi ne wanda ya tabbatar da hakan a jiya Talata a babban birnin tarayya Abuja, A yayin taron tattaunawar da ya gudana da jam'iyyun siyasa, wanda taron ya kasance shi ne karo na biyar domin ganawa da masu ruwa da tsaki. Taron, wanda ya kasance ana gudanar da shi ne a dukkan watanni 4 na shekara, kuma ake tattaunawa akan yadda zaɓen shekarar 2023 zai kasance. Shugaban ya ce ƙudurin sauya ranar zaɓen fidda gwani na iya kawo cikas a tsare-tsaren da hukumar ta ke yi. Shugaban ya ƙara da cewa jam'iyyun siyasa na sane da cewa za a fara gudanar da zaɓukan fidda gwanin ne tun a ranar 4 ga watan Afrilun da ya gabata, wanda kuma zai ƙare a ranar 3 ga watan Yuni mai kamawa.
Idan ba a manta ba, a makonni biyun da suka gabata sai da hukumar zaɓe ta INEC ta ƙara yin tuni ga jam'iyyun siyasa akan cewa ba za su sauya daga ranakun da ta sanya ba na zaɓukan. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Gombe ta tabbatar da rufe makarantun koyar da aikin jinya masu zaman kansu a faɗin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Habu Dahiru shine wanda ya bayyana hakan ga manema labarai bayan kammala zaman majalisar zartarwa da suka gudanar a yau Laraba a jihar. Kwamishinan ya bayyana cewa sun rufe makarantun ne sakamakon rashin bin dokoki a lokacin buɗe makarantun tare da ɗaukar ƙwararrun malamai da kuma kayan aiki. Kwamishinan ya ƙara da cewa sakamakon rashin bin ƙa'idojin ne ke sanya ɗaliban da suka yi makarantun rashin samun aiki bayan sun kammala makarantar. Sannan ya ce shugabannin makarantun a lokacin da za su buɗe makarantun suna zuwa hukumar da take yi wa masu kamfanonin rijista ta CAC suna yin rijista, wanda hakan ba shi da haɗi da hukumar. Ya ce gwamnatin jihar ta kafa kwamitin da zai yi aiki domin gano makarantun da ba su cika ƙa'idoji ba domin a kulle su, waɗanda kuma suka cika ƙa'idojin za a bar su ci gaba da aiki. Wani bam ya tashi a kusa da sansanin sojin Najeriya a garin Jalingo da ke jihar Taraba. Lamarin ya faru ne a tsakar daren jiya Talata a gefen katangar sansanin na sojin. Bayan fashewar nakiyar, rundunar sojin ta datse dukkan hanyoyin ababen hawa waɗanda zai kai ga zuwa sansanin domin daƙile dukkan wani hari na ɓata garin. Rundunar sojin ta bayyana cewa a yayin fashewar nakiyar ba a samu asarar rasa rayuka ko jikkata ba. Daga hukumar 'yan sandan jihar kuwa, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Usman Abdullahi ya tabbatar da faruwar lamarin. Amma har kawo yanzu kwamandan rundunar sojin na jihar bai ce komai ba dangane da faruwar lamarin. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta tabbatar da kai wa wasu 'yan bindiga hari a ƙaramar hukumar Rafi ta jihar a lokacin da suka yi musayar wuta da su.
Rundunar ta bayyana cewa ta ragargaji 'yan bindigar ne bayan wani hari da 'yan bindigar suka kai wasu ƙauyukan Jalleku na jihar, inda suka yi garkuwa da mutane 15 a lokacin harin da suka kai. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya ce sun fatattaki 'yan bindigar ne a lokacin da suka samu bayanan sirri akan 'yan bindigar a ƙauyen na Jalleka. Kakakin ya ce sun kuɓutar da mutanen ne cikin nasara ba tare da samun wata tangarɗa ba. Ya ce bayan kuɓutar da mutanen sun miƙa su asibiti domin duba lafiyarsu, daga bisani su mayar da su gidajensu. Sannan ya ce 'yan bindigar sun tsere sun bar baburansu guda biyu yayin da suka fatattake su. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai uwa abokiyar aiki Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.